وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maka ‘yan uwa, ne mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jinjina da yabo da ba za su misaltu ba, muna ƙara mai da su zuwa ga mahaliccinmu mai kaddara alkhairai da kuma sauran kishiyoyin alkhairai ga bawa, da ya kaddara mu mu zama mu ne muke wannan majalisi mai albarka a yau, Masjidul Ansar da ke nan cikin garin Soro, Ganjuwa Local Government ta jihar Bauchi. Yau ranar Juma'a, wanda ya dace da ranar 19 kenan, daren Asabar, daren 20 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1443, 20 cif ga watan 5 shekara 2022 daidai. Mun haɗu a wannan majalisi mai albarka a bisa gayyatar 'yan uwa masu albarka masu daraja, Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kara musu albarka, dan tattaunawa da kuma goron sallah kamar yadda babban limamin wannan masallaci, Allah ya masa albarka, yake ba da jawabi a yanzu. Allah ya taimake mu. Kafin mu shiga kan maudu'in tattaunawan, dole mu gabatar da ta'aziyya wa 'yan uwa saboda rasuwan shugaba jagora Malam Salisu Kwankiyal. Muna fatan Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce ta kira shi, Allah ya sa rahamar Allah ce ta gayyace shi, Allah ya kauda kai daga kurakuransa, Allah ya yafe shi, Allah ya sa mu riske shi a aljanna. Abin da ya bari a baya na zuriya da sauransu, muna fatan Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Allah ya sa ba za su yi kukan rashin mahaifi ba. Ubangiji ta'ala ya musu albarka, Allah ya musu albarka. ‘Yan uwa, ɗan adam a koyaushe yana cikin abubuwa ne guda biyu, ɗaya daga cikin biyu ne, imma yana cikin damuwa da baƙin ciki, akwai abin da aka ce ya yi, imma kuma yana cikin farin ciki da walwala, akwai abin da aka ce ya yi. Duk ɗaya daga cikin wayannan guda biyun, idan mutum ya samu kansa a cikin ɗaya daga cikinsu, sai bai yi abin da aka ce ya yi ba a wannan gurin, to zai iya samun matsalar da bai san lokacin warware matsalar ba. Abubuwa ne guda biyu kuma Allah ya ambace su a cikin aya guda, ina jin a can cikin Suratu Saba. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya koro bayanai akan wasu mutane, sai Allah ya ce faqalu rabbana ba'id baina asfarin.
قالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Maganar kenan ta ƙarshe, inna fi zalika, Allah ya ce lalle a cikin abin da ya faru ga mutanen nan a baya, za mu ba da bayanin Allah ya yarda akan me ya same su. Allah ya ce la ayatin, akwai abun kula, li kulli sabbarin, ga dukkan mutumin da ya kai matuƙa wajen haƙuri, shakur, ko mai godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullun lahu khairun wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Ya salam. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa al'amarin mumini gaba ɗaya na da ban sha'awa.
Al'amarin mumini na da burgewa. Akwai abun cinyewa da walwala a cikin al'amarin mumini. Walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Babu wanda ke da wannan sai ga mumini. Dukkan al'amari, inna amrahu kullu lahu khair. Dukkan al'amarin mumini alkhairi ne. Babu wani al'amarin mumini guda ɗaya da zai zama sharri a gare shi idan yayi abin da ya kamata. In asabahu khairun, in asabahu sharrun sabara fa kana khairan la. Idan abun da baya so ya same shi, idan abun da baya so ya same shi, in damuwa ta same shi, in ya shiga cikin kunci, ya shiga cikin matsala, ya shiga cikin abubuwan da baya so, sabara, sai ya yi haƙuri, fa kana khairul la, sai wannan haƙurin ya zama masa alkhairi. Ya salam. Idan ya yi haƙuri, to sakamakon haƙurin daga ƙarshe zai zama masa alkhairi a duniya ko a lahira, ko kuma duk guda biyun, duniya da lahira gaba ɗaya. Babu wanda ya yi haƙuri a inda ya dace ya yi haƙurin, wallahi sai ya ce alhamdulillah daga ƙarshe, sai ya ce na gode wa Allah da ya bani haƙurin. Har Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa ba taɓa ba da wata kyauta ga wani bawan Allah ba, Allah bai taɓa yin wata kyauta na hali na ɗabi'a ga wani mutum ba kama a bashi haƙuri. Kama a ce Allah ya sa mutum ne mai juriya, mai dauriya. Babu wanda ke samun wannan, babu wanda ke samun wannan kyautar sai mai haƙuri. Ɓangare na biyu wanda akan za mu tattauna in Allah ya yarda, idan abin da baya so ya same shi, idan abin da yake so ya same shi, walwalar rayuwa ta same shi, abubuwa suka masa kyau yanda yake buƙata, shakara, sai ya yi wa Allah ashkuru, fa kana khairan lahu, wannan ma sai ya zama masa alkhairi, wannan ma sai ya zama masa alkhairi. Abin da ta ɗauki ɓangare na biyun don mu tattauna a kai, iyayena malamai Allah ya saka musu da alkhairi, da ƴan uwana da yayyuna ɗalibai Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma irin mu ƴan jagaliyan karatu. An yi ta magana akan asabaru, haƙuri, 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 haƙuri. Saboda abin da jama'an suke ta hanga kenan, kowa na tunanin ya shiga cikin matsala, ya shiga cikin damuwa. Haƙuri, haƙuri, haƙuri. Ba safai muke kallon ɗaya hannun na dama ba, shine ni'imomin da Allah ya mana, ko za mu masa godiya, ko za mu masa ashukuru. Babu ɗaya daga cikinmu, kowane ne duk matsalar da yake ciki, face in zai yi wa kansa adalci, face ya gane akwai ni'imar da Allah ya masa wacce bai yi wa wani ba. Imma a cikin gidansu ya masa ni'imar da bai yi wa wani ba, imma a anguwansu ya yi ni'imar da bai yi wa wani ba. Haka dai babu wanda shine kawai aka bar shi kashin baya, kuran baya, wai wadda boshi babu wata ni'ima gaba ɗaya da Allah ya masa, babu wannan mutumin. Babu. Babu, babu. In an ba wani kuɗi da yawa, kai kuɗin kake hanga, to kai kuma an baka kwanciyar hankali da kwantawa da yin bacci a cikin gidanka, wanda shi ba a bashi wannan ba. Ba a bashi wannan ba. In shi an bashi abubuwa mai yawa a kasuwanci, to zai zauna kai ƙarfe 11, ƙarfe 12 dare zuwa ƙarfe 1 dare yana lissafi yadda za a kakkasa abubuwa gobe kasuwa a cikin garin Soro, ya za a yi. Kai kuma ɗan abin naka bai taka kara karya ba, zuwa ƙarfe 8:30 ka kwanta ka yi bacci abinka. Wannan ni'imar da Allah ya baka da bai bashi ba, ka gode wa Allah da ya baka wannan ni'imar. In kana ganin wane ‘yarsa ta auri wani mai dukiya, yana turo musu abubuwa iri-iri daban-daban daban, kana ganin kai ‘yarka ba nan ta yi abin nan ba. To yayin da wancan ta auri wancan mai dukiyar, sai da shi abokin naka da aka auri ‘yar tasa ya zama bawa a gidan mai dukiyar. Ya zama kullum yana tsoron kar a sako masa ‘yarsa saboda abin da ke shigowa. Haka ne ko baka ba? Kai kuma da talaka ya auri ‘yarka, kai kake da ikon ka kira shi ka ce masa abin da kai nan ba daidai ba ne. Ya saurare ka, ya sunkuyar da kai. Ka gode wa Allah da ya baka surukin da zai sunkuyar maka da kai, ya saurari maganar ka, ba wanda zai daga maka kai ba, ya ce sai in sako ta da dawo gida. Babu wanda Allah ya bar shi babu wata ni'imar da ya masa, shi babu wannan, babu wannan mutumin, babu shi, babu shi.
Kowa akwai abin da Allah ya masa. Saboda haka a shukuru, shukuru dole ne, ba maganan ganin dama ba ne, dole ne mutum ya zama mai ashukuru wa Allah, godiya wa Allah, ba godiya ta baki kadai ba, godiya ta zuciya da baki da kuma gabbai su amsa duk gaba ɗaya kana mai godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau inda zaka ɗauki kamar yadda Malam Mustafa Al-Adawi rahmatullahi alaihi ke faɗa cikin tafsirinsa At-Tashil lit-Tanzil, ka ɗauki suratu Ibrahim ka bi duk surar gaba ɗaya, kusan abin take bayarwa in ta je ta yawo ta dawo sai da zo tsaya akan maganar godiya wa Allah, godiya wa Allah, godiya wa Allah. Annabi Ibrahim ya gode wa Allah, Annabi Musa ya gode wa Allah, waye waye ya gode wa Allah. Ƙarshe ma sai da Allah ya ba da sanarwa, Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum, ka ba su labari lokacin da Allah mahaliccinku ya ba da shela, ya yi sanarwa wa duniya gaba ɗaya, sai da Allah ya kawo lamun almuwassa'a lil qasmi. Allah ya ce la in shakartum, wallahi in kun mun shukura, la azidannakum, wallahi zan gode, zan ƙara muku. In kuka mun shukura, in na baku kuka mun shukura, to zan ƙara muku. Amma wala in kafartum, in na baku kuka goge baki, kuka ce ban baku ba, kuka butulce min, kuka shiga cikin masu zagi na suna cewa, to inna azabi la shadid, in na kama ku wallahi azaba ta tana da tsanani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam Usaimin rahmatullahi alaihi, in ba a manta da ni ba, a cikin littafin sa Makarimul Akhlaq yake cewa rukunan shukura wa Allah guda huɗu ne ko guda uku. Kai tsaye zuwa ga Allah guda uku ne. Na hudun wanda ya shiga cikin sababi har Allah ya ga dama abubuwan suka gudana. Duk wanda ya wa Allah wannan mu'amalar, yayin da Allah ya masa ni'ima, ya wa Allah wa'annan mu'amalar guda uku nan, to in Allah ya yarda ya cancanci ƙari daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya cancanci Allah ya ƙara masa. Na farko, zuciya ta ji wannan ni'imar ba mai baka ita in ba Allah ba. Ko mai kowaye ya wuce gaba ka samu ni'imar da ka samu, to ka ji cewa shi sababi ne, amma tabbatar da abun na gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowane ne ya baka, baka da naira 500, naira 1000, wani ya dunkulo 10,000 ko 20,000 ya mika maka, kar ka fara ganin girmansa tukunna, ka fara ganin girman Allah da ya kaddara abin ya iso hannunka. Domin duk yanda wani yayi ya baka, idan Allah bai sa za a baka ba, ba za a baka ba. Saboda ka fara gode wa Allah, zuciyarka ta ji maganan nan da ke can cikin suratul Nahli da Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin, babu wata ni'ima da za ta same ku, kun same ta, ko ya ni'ima take, karama ce ko babba. Suka ce nukira lil umumi, karamar ni'ima ce ka samu ko babba ce ka same ta, to fa minallahi, wannan ni'imar daga Allah take, wannan ni'imar daga Allah take. Da ka tashi kana kuka da safe, baka da komai, baka da komai, ka cika garin nan tun daga ainihin kasuwa ka gangaro har zuwa gidan man Alhaji Manu Soro, Allah gafarta masa, da kafanka kana cewa baka da komai, baka da kaza, baka da kaza, baka da kaza, kana ta kuka, ka manta wannan ni'imar da Allah ya baka na takowa da kai kai zuriya a cikin gari baki ɗaya. Wannan ni'imar da yawa suna nan in za su ba da miliyoyi dan a ba su ɗaya bisa goman wannan ni'imar da ka samu za su bayar wallahi. Famin Allah, daga Allah ne. Famin Allah, don ni'imar da ka same ta, ka ji ni'imar daga Allah take farko. Ka ji Allah ya ma ni'imar da bai yi wa kowa ba. Akwai kyauta special da Allah ya maka, sai dai in kai baka maka hango ba. Akwai ni'imar da ya maka wacce bai yi wa da yawa daga cikin mutane ba. Famin Allah, daga Allah ne. Wannan ka ji wannan a cikin ranka. Ɓangaren godiya na farko kenan. Ɓangaren godiya ta biyu, ka furta cewa Allah ya ma ni'ima. Ka faɗa da bakinka Allah ya ma ni'ima. Ko cikin majalisi kuke zaune ana fira, wani na surutu, wani labarin jawabi, in an yi so kanka ka ce ni kan alhamdulillah, duk abin da kuke magana ina kansa ni Allah bai jarabce ni ba, alhamdulillah.
Dan da Allah ya karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ni'imomin da shi Allah ya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya karanta masa ni'imomi guda uku, ya masa umarni guda uku. Ya salam. Sai da Allah ya yi rantsuwa, Allah ya ce wadduha wal laili idza saja.
والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Sai ya ce masa
ألم يجدك يتيما فآوى.
Na'am.
ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
Sai ya ce
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر.
Ya salam.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Allah ya ƙara ma albarka. Allah ya ce wadduha, Allah ya ce ya rantse da hantsi, da alkhairan da ke cikin hantsi da yawa suna nan. Wadduha wal laili idza saja, ya rantse da dare a lokacin da yayi duhu. Suka ce wajen ƙarshen dare ɗin nan, domin akwai alkhairai da yawa a wannan lokacin shi ma. Ma wadda aka rabbuka, Allah ta'ala ya ce ubangijinka mahalicinka bai maka ban kwana ba, bai yi watsi da kai ba, wa ma qala kuma bai kyamace ka ba. Walal akhiratu, ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah wanda ya fi kowa girma ya fi kowa matsayi, sai da ya rantsuwa domin tabbatar da wata magana mai girma, shine maganar cewa lahira ta fi duniya. Walal akhiratu, wallahi lahira khairul laka, ta fi maka alkhairi min al'ula, sama da nan duniya, ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk abin da ka samu a nan duniya, sarrafa shi yadda Allah ke buƙata, abin da Allah zai baka a lahira zaka sha mamaki. Wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannan Allah ta'ala zai yi ta baka, fatarda, sai ka yadda, sai ka ce ya isa. Sai Allah ya karanta wa annabi ni'imomi guda uku da shi Allah ya wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na farko, alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan fa'aghna. Alam yajidka yatiman, ba a haife ka kana maraya ba, fa'awa, Allah ya sama maka makoma har ka girma baka wulaƙanta ba. Wa wajadaka dhallan, Allah ta'ala ya same ka baka da shiriya, baka da wani wahayi, baka san rukunan imani da rukunan musulunci ba, babu wannan. Fahada, Allah ya shirya da kai, aka maka wahayuka, wahayi daban-daban, kai ne yanzu mai koyar da jama'a. Wa wajadaka ailan, Allah ta'ala ya same ka ta yau da kai talaka, fa agna, ya wadata ka. Wayannan abubuwa guda uku da Allah ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai Allah ta'ala ya masa wasu umarni guda uku domin godiya akan wayannan ni'imomi guda uku da ya masa. Na farko, ka taso cikin maraici, tunda ka taso cikin maraici, fa ammal yatima fala taqhar, maraya kar ka gwada masa ƙarfi, maraya kar ka kore shi, maraya kar ka gwada masa bai da kaso a cikin dukiyarka, maraya kar ka gwada masa bai da rabo a cikin rayuwarka. Fa ammal yatima, lalle maraya, fala taqhar, kar ka wulaƙanta shi, kar ka kore shi, kar ka tozarta shi. Yanda ka taso maraya, to wani ma ya taso maraya, rufa masa asiri. A marayun anguwanku nawa ne suka samu gata a cikin dukiyarka? Ka biya wani kuɗin makaranta, islamiyya ko boko? Yadda ka matsa yaranka su yi karatu gadan-gadan, wani maraya ne ka kula da shi? Kuma ƙaryar da muke wa Allah tana da yawa. Rashin kunyar mu, wallahu alam, in magana ta yi tsauri ku yi haƙuri, tana da yawa. Yanzu a layin misali, za a ga ni ina da 'ya'ya guda 12 ko 13 da suke ƙasa na, da nawa da kuma wasu wanda Allah ya ajiye a ƙasa a ƙarƙashina. Duk ni nake ɗaukar nauyin makarantarsu misali. A kowane tam wani za ka biya 10,000, wani 15,000, wani dubu, haka dai a hankali a hankali kana tarawa har a zo tam ka biya. Makwabcina yana da 'ya'ya guda 12 ko 15, shi ma ya yi. Kafin ka ƙirga gidaje guda 10, akwai yara guda 100 a cikin gidan. Wasu na firamare, wasu na sakandare, wasu na jami'a. Duk mun ɗauki nauyin yara guda 110, 120. Kwatsam sai wani ya rasu a anguwanmu mai 'ya'ya guda biyar.
Mu da muka ɗauki nauyin yara 110 ɗin nan, sai muka zo muka ce ba za mu iya ɗaukan nauyin yara guda biyar ba. Wannan gaskiya ne? Gaskiya ne wannan? Mun ɗauki umarnin da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ce fa ammal yatima fala taqhar. In mun kula da marayun, aga marayu suna gararan ba hanya. Fa ammal yatima fala taqhar. Wa amma sa'ila, wanda ya zo yana tambaya, da Allah ya ce wa wajadaka dallan, Allah ta'ala ya same ka baka da ainihin sanin rukunan musulunci da rukunan imani, haka zo duniya daga baya aka baka wannan. To fa wa amma sa'ila, wanda ya zo yana tambaya game da addini, falatan har kar ka mai tsawa, kar ka mai tsawa, domin da kai ma ka wayi gari daga baya Allah ya baka ilimi. Duk wanda ya zo yana neman ya san addini, to kai ƙoƙari ka bashi dama. In ya kama kana ganin zuwa gobe alhamdulillah, kuma matsalar da yake magana tafe da ita ba za ta cutar da shi a yau ba, yau kuma baka da lokaci, to ka bashi gobe. In kuma matsalar emergency ne, tsaya ka bashi ainihin ka warware masa matsalarsa a yanzu. Kar ka tsaya kai tunani dan me za a yaka, a'a, ai kai ma da baka da ilimin, kai ma da baka da karatun. In mai nema ne ya zo da gaske yana da buƙata, kuma kana da abin da za ka bashi, ka bashi, ka bashi. Kana naira 1,000 a aljihunka, wani ya zo neman naira 500, kuma ka ga buƙatar tasa eh lallai ta gaske ce, ɗauka ka bashi kawai, ɗauka ka bashi kawai. Zuwa gobe ko jibi ba a hannunka take ba, gobe Asabar ɗin nan ba lallai ba ne kai gobe Asabar ɗin, ba lallai ba ne, ba lallai ba ne. Saboda haka wa amma sa'ila, wanda yake tambaya, wanda ya zo nema, matukan an tabbatar da abubuwa, ka bashi kawai, inji Allah ta'ala. Domin kowanne mu haka da muka waye gari ba mu da komai, muka waye gari ba mu da ilimin komai, muka waye gari haka muka zama yanda Allah ya ga dama, Allah ya kawo ka matsayin da ya kawo ka. Allah ya ce a cikin suratul Nisa'i, kazalika kuntum min qabl famanna.
كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce kazalika kuntum min qablu, yanda kuka ga wa'ancan ba su da ilimi ɗin nan kuke faman gudun su, kuma da haka ku kasance. Yanda kuka ga wa'ancan suna marayu, kai ma watakila ƴaƴanka za su zama marayu watakila, dan ba lalle ba ne yaranka su girma har su kama kafafunsu, su tsaya da kafafunsu kana rayu, ba lalle ba ne wannan. Kazalika kuntum min qablu, haka da ku kasance ba ku da komai kamar yadda wasu kasance ba su da komai, inji Allah. To saboda haka Allah ya ce fa ammal yatima, Allah amma maraya fala taqhar, kar ka gwada masa ƙarfi, kar ka kore shi. Wa amma sa'ila, mai tambaya, falatan har, kar ka mai tsawa. Matsala ta ƙarshe wacce muke kanta, wa amma bi ni'imati rabbika, amma ni'imomin Allah da ya maka, fa hadith, ka ba da labari. Yana daga cikin alaman ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, in Allah ya ma ni'ima ka ce Allah ya mun, ka ce Allah ya mun. Eh, ba maganar iya cin hatsi ba ne. Allah ya ma ni'ima, ba ka san a gane ya ma ni'ima, wannan ba cin hatsi ba ne, ƙarya ne. Eh, ka ce ya ma, ka gode masa, ka furta wa jama'a cewa Allah ya ma kyauta, Allah ya ma baiwa. Ya salam. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala san baban Alkasim, farin jakada, mijin na Khadija, angon na Aisha. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, daga cikin kalmomin da ke cikin sayyidul istighfar, idan ba ku manta ba, hadisi nan wanda al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi ya fidda shi, hadisi na 6306, ya ce abu'u laka bi ni'matika alayya, ya Allah ina furci gare ka, ina furci, ina faɗa ƙarara, ya Allah ka mun kyauta, ya Allah ka mun ni'ima. Bisa ka'idan fa amma bi ni'imati rabbika fa hadith, ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma, ka ba da labarin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma ni'ima. Kar ka yadda Allah ya ma kyauta amma ka rufe baki ka ce wa jama'a kai mun matsalolin ba a warware ba, wannan kuskure ne. Za ga mutum ya zo masallaci, ya samu liman ko ladan, da Allah an yi sallah a dan gaya wa jama'a Abubuwa sun ɗan tsaya, kasuwa ta kare, albashi ya ɗan tsaya, kwana biyu ba ba da albashi ba, waye waye, abubuwa sun tsaya, gurin sana'a abubuwa sun tsaya. Liman ya tausaya masa, ya sanar da jama'a cewa da Allah jama'a taimaka wa ɗan uwa ga da addu'o'i ga abubuwa nan. To yanzu Allah na bin ka bashi, in ya warware dole ka dawo ka ce an warware. Dan ba za ka zo ka ce ya sanya ka cikin matsala kuma ya warware kuma kai shiru ba. Ya warware maka da wajen wata 6 ko wata 7, kullum liman ya ganka yana tausaya maka, ba a san kai da Allah kun warware kan wannan matsalar ba. Ka dawo masallaci ka samu liman, liman da Allah ya ga wa jama'a ina godiya, addu'an da aka yi Allah ta'ala ya ga fuskan wasu, ya kai bakin wasu da albarka, ya karɓi addu'a kuma abubuwa sun warware. Ka san wani abin da yake tsoro, tunda matsala sun warware liman zai ce to fankan masallaci ya fara tari. Yanzu kai ka ce matsala su ka shiga cikin matsala, aka zo gaban mai masallaci shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya warware maka matsalar. Fanka ɗaya na masallaci da zaka saya masallacinsa sai ka ci kana abun nan, in ya sake wurga ka cikin matsalar kana da kunyan ka sake dawowa gabansa. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana son idan yayi wa bawa ni'ima ya ga alaman ni'iman a jikin bawa. In ya ma ni'ima ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, duk wanda ya dace ka masa kyauta, ka masa kyauta, kar ka damu. In ya dace, in kana da tattalin arzikin gina gida mai kyau, ka gina gida mai kyau. Wani kawunka take ganin zaka gina masa gida mai kyau, gina masa. Ka gina masa. Kamata ya in ka samu godiyan Allah gare ka farko, zuciyarka ta amsa, bakinka ya amsa, sannan kuma ainihin yanayinka ya canza. Shi yasa annabawan Allah da Allah ya musu ni'ima sukan fara faɗa masa ne cewa ya Allah mun gode maka da ka mana wannan ni'iman, mun gode maka ya Allah da ka mana wannan kyautar. Allah ce kar ku yadda ku butulce mun, ji Allah, ku gode mun, ji Allah, kar ku butulce mun. Dan kaga na farko zuciyarka ta amsa, na biyu ka faɗa, na uku ni'imar da Allah ya maka kar ka yadda ya ganka da ni'imar gurin saba masa. In ya hange ka da ni'imar gurin sa'a masa, na rantse maka da Allah zai ƙwace, zai ƙwace. Ya baka kuɗi, ya kashi ka saba masa, to in ka ga ya barka da kuɗin, ya tona maka rami ne zaka fada ciki. Yanzu ya barka da kuɗin, baka da matsayi ne kwata-kwata a gurinsa. E baka da komai ne, kawai jira yake kawai ya barka kawai kai ta yi ka fada cikin wuta. Bai san ne ka je lahira kana da ko sisi a gabansa, bare ka ce zaka aljanna. Amma in Allah na son ka, da ya ga ya baka ka fara kaucewa, ka fara sake layi, sai ya kwaci domin ya dawo da kai baya. Sai yasa ya ce fadhkuruni azkurkum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah ce fadhkuruni, ku riƙa ambato na inji Allah, azkurkum zan ambace ku, washkuruli ku gode mun, ku mun shukura inji Allah. Bai ce wahamiduni ba, sai ya ce washkuruli. Dan alhamdu matakin farko ne ko mataki na biyu. Ashkuru kuma shine ya ummu kull ya ummu kullul mahamid. Washkuruli, ku mun shukura, ku gode mun, wala takfurun, kar ku butulce mun inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ku butulce mu. Daga safiyan yau zuwa yanzu da ka tashi, numfashi nawa ka shigar ka fitas? Za a ƙirga su? Malaman kiwon lafiya cewa suka yi a kowane minti ɗaya normal mutum ya kamata ya shigar ya fitar sau 15. In ya haura haka ya ɗan yawa, in ya kasa haka kuma ya ɗan yi abin nan, ya shigar ya fitar. To daga tashinka da asubahi zuwa yanzu minti nawa ka cinye wa Allah, ka shanye wa Allah, iska nawa ka zuƙe wa Allah, ka zuƙo mai kyau, ka fidda wanda ya zama na mummuna. Duk wannan Allah bai ma ni'ima ba? Duk wannan ba abin da ya ma, duk wannan.
Bai ma komai ba. Wani basarake daga cikin sarakunan ƙasar nan, cikin sarakunan jihar Bauchi nan gurin, babba ne cikin sarakuna. Ga rawani, ga komai, ga fadawa a fada, ga zorina, ga waye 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 waye, amma Allah ya ga dama ya hana shi yin fitsari. Kai ba fada ba ga mala'ikan da ya hana fitsarin ba dai kai masa dorina. Haka ana ji ana gani aka yayi mai martaba sosai a cikin mota, aka tattare rawanin aka zubar ta gefe guda, aka rugo da gudu sai TH, aka shigar da shi emergency, aka shigar da shi ina ne ina ne, waye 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 dai. Aka ɗauko wanda bai kai ma ya zama komai a gurin abun nan ba, wani ɗan ƙaramin lab attendant ya shigo ya cire babban mai martaba aka aje gefe guda. Wani abun nan ya ce kowa ya fita, da su maji daɗi su waziri, kowa ya watse ya ba shi guri. Ya buɗe al'auran mai martaba, aka sa masa kataita, aka sa masa waye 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 waye, kawai sai gashi nan mai martaba fitsari ya tabbata. Kai baka da ko sisi, Allah bai taɓa maka wannan jarabawan ba. Kana ganin kai har yanzu ba abin da Allah ya maka yi tukunna har yanzu. Jazakumullahu khairan. In mutane suka yi wa Allah imani suka gode masa, wayannan abubuwa guda biyu na sa Allah ta'ala ya kawar da azabansa daga gare su. Ko wannan matsalolin da muke ciki nan, daga cikin abin da ya haifar da wannan matsalolin, ba ma ƙirga wasu ni'imomin da Allah ya mana. Kullum matsalolin muke kallo kawai. Allah ta'ala a can cikin suratul Nisa'i ya ce, ma yaf'alu Allahu bi azabikum.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Allah ya ce, ma yaf'alu Allahu bi azabikum. Me Allah zai yi da yi muku azaba? Wani amfani Allah zai samu in ya muku azaba? Me zai ƙaru Allah da ya muku azaba? Shi personally me zai ƙaru da shi in ya muku azaba? Musamman kuma in shakartum, in kun masa shukura, wa amantum, kun yi imani, wa kana Allahu shakiran. Idan kun yi wa Allah shukura, to shi Allah ya fi kowa iya godiya. Ya fi kowa iya godiya. In Allah ya tashi ma kyauta sosai, in ka gane girman Allah, sai ka rasa bakin da zaka ce wa Allah ka gode, saboda kawai yanda ya bulbule ka. Wa kana Allahu shakiran, Allah kasance mai godiya ne, aliman, Allah ta'ala masani ne, babu abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai sani ba. Mu gode wa Allah ni'imomin, duk ni'iman da Allah ya mana. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, yana daga cikin abin da kan sa bawa ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kallon waɗanda suke ƙasa da shi a ni'imar. In kuɗi kake kallo ita ce warwarar matsalar rayuwa, to ka kalli anguwanku, akwai wanda bai kai ka ba. Akwai wanda bai kai ka ba. In kana ganin kai in aka yi abincin dare a gidanka, baka da kullum, baka da kayan karyawan safe, sai an yi ɗumame ko baka ba sannan ka karya, wannan kana ganin matsala ce. To akwai wanda kanzo yake nema shi kuma. Da wannan shi yake buƙatar yini guda karankaf sai an masa mandako a gida sannan a ci. Shi kuma ya ce mene? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa, unzuru ila man asfala minkum, ku daga kallon wanda ke ƙasa da ku a ni'imar duniya, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kar ku daga kallon wanda ke sama da ku, inji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kullun ka daga kallon wanda ke ƙasa, wanda ke ƙasa, wanda bai kai ni ba, wanda bai kai ni ba, wanda bai kai ni ba. Yanzu masalan, ni sana'ata ɗaukar fasinjoji ne daga tashan Gombe na Bauchi in kai su Gombe in dawo, sana'ata kenan kullum. In na ce wannan abun ya bai ba, to akwai kuma wanda shi bai kai wannan ba. Motar tawa ce ba ta wani ba, wani kuma ainihin zuwa yake kai balance. Haka dai ko ba ka ba? Na biyu, Allah ya bani lafiyan da in je in dawo. Wani yana da komai ɗin da zai je dawo ɗin, amma bai da lafiyan da zai je dawo. Ba na jin kuma wani kaskanci Dan na yi wannan aikin. Wannan ni'ima, in Allah ya ma ni'ima, ka gode masa, ka gode masa. Ka riga kallon wanda ke ƙasa da kai wajen ni'imar, kar ka riga kallon wanda ke sama da kai. Zalika ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Wannan zai sanya ba za ku raina ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku ba. In ka gode masa, Allah ya san ka. A cikin Suratul An'ami Allah ta'ala ce: wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'din.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Allah ya ce wa kadhalika, kamar haka ne, fatanna ba'dahum bi ba'din, muke jarraba sashi da sashi, inji Allah, a daga wani akan wani, wani ya koma kasan wani, domin na sama ya jarabtu da na ƙasa, na ƙasa ya jarabtu da na sama. Haka muke jarraba bayi, inji Allah ta'ala. Li yaqulu, ƙarshe mutane za su je, lamun ɗin nan suka ce lamun ne wanda ya kasance sairura, lamul aqiba kenan. Li yaqulu, ƙarshe jama'a za su ce: a haula imanna Allahu alaihim min bainina, yanzu wayannan ne Allah musu kyauta tsakaninmu? Na fi wani wayo, na fi wani ilimi, muna ma firamare ni nake gwada masa amsa, amma a cewa ya fi ni kuɗi, ya fi ni kuɗi. Shi babu ruwan Allah da wannan. Eh, babu ruwan Allah da wannan. Kuma yanzu dan Allah, lokacin da kake surutu an ba wani ba a baka ba, me yasa baka tambaye Allah shi da aka karya kafan wani, kai bai yasa ba karya kafan ka ba? Me yasa baka fita kana cewa, o da ni ma an bani jarabawa ta karya kafa, kafata ta karye ko ta targaɗe kamar yadda aka yi wani mana? Me yasa baka faɗi wannan ba? Fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a haula'i manna Allahu alaihim min baina. Allah ce: alaysa Allahu bi a'lamu bishakirin? Shin Allah bai san masu godiya gare shi ba? Ma'ana duk wanda ya masa godiya, Allah ya san ka gode masa, Allah ya san ka gode masa. Lokacin da Allah ta'ala yake magana akan biyayya wa iyaye, ina din a can cikin Suratul Luqman ne, haka ne, har Allah ce: wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Jazakumullahu khairan. Kamar yadda muka tattauna a wani darasin najin Juma'a da ta gabata ne a masallacin abun nan, Allah ta'ala da ya magana kan iyaye ya gama sai ce: anish kulli, kamun shukura, wal walidayka, kayi wa iyayenka shukura. Ka gode wa Allah na farko da ya kaddara ya haɗa ka da iyaye na gari, suka kawo ka duniya ta hanyar halal, ba su haife ka bakin kwalta ba. Wannan ni'imar tana da faɗin gaske, tana da girman gaske. In kai baka taɓa zuwa duniya ta hanyar banza ba, to wanda ya zo ta hanyar banza kuma ya samu nutsuwa, ya samu addini, damuwar da yake ciki ya wuce duk inda ke tsammani. Allah. Wani da ya samu wannan matsalar, ya ga wasu na ta rigima, wasu ‘yan uba ne, ce: ku uban kuka samu kuke rigima, mu tukunna ba mu samu ma uban ba tukunna, bare a yi rigima kan mu ‘yan uba ne, wani ɗan ɗakin wani ne, wani ba ɗan ɗakin wani, ku kun samu uban ne ake ta wannan hatsaniyar. Saboda haka Allah ce ka gode mun da na ma wannan ni'imar, shine ka yi mun biyayya, ka bauta min yadda nake buƙata. Wal walidayka, iyayenka da suka yi haƙuri suka kawo ka duniya ta hanyar halal, ka gode musu, ka musu biyayya. Dan suka ce farkon hakkin iyaye akan ƴaƴa shine mutum ya ji a ransa cewa wayannan iyayen nan sun masa ni'ima da farko suka sauko da shi duniya ta hanyar halal. In ba su ma komai ta ni'imar duniya ba, wannan kaɗai suka maka, to sun bar maka alkhairi mai yawan gaske. Duk cikin soro gaba ɗaya babu wanda ya sai daga idanu ya ce waye ubanka. In kafin ka mutu da wata 7, kafin a haife ka da wata 7 kenan, an samu cikinka da wata 2, sai babanka ya bar duniya. Wanda ya zo tambaye ka waye ubanka, sai babbanka ya tashi ce ni ne kanin babansa. Da ka tashi kana neman aure, kana da baffa, kana da ainihin waye, kana da duk, kana da wa'annan da zaka tura su nemo maka. Amma shi wanda ya zo duniya ta hanyar da ba daidai ba, ya riƙa neman ya za a yi.
Ya riƙa neman yadda zai faci faci, waye za su amsa su je masa? Anya ko za mu iya bashi ma tukunna? Bai fa da uba. Malikiya suka cece kuce akan cewa ko ya zama nagari, makaruhi ne a bashi limanci, saboda za a yi wa limamin gogori, a ce ab limamin kuma da bai da uba. Wannan a malikanci kenan. Saboda haka shi Allah ta'ala ya san masu gode masa. Mu gode wa Allah a ni'imomin da duk ya mana baki ɗaya. Mu riƙa kallon yawan ni'imomin da Allah ya mana, kar mu riƙa lissafa matsalolin da ya samu a ciki. Ni'imomin sun fi yawa wallahi. In zaka zo da ka ƙirga matsalolin, da ƙyar su kai cikin yatsu guda biyu, yatsu guda abin da yatsu guda 10. Amma in za ka ƙirga ni'imomin da Allah ta'ala ya maka, ba za su kirgu ba. Shi da kansa ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Allah ce wa in ta'uddu ni'matallahi, idan za ku ƙirga ni'imomin da Allah ya muku, la tuhsuha, ba za ku kirge su ba, ba za ku iya ba. Inna Allah, lalle Allah, la gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai, Allah mai gafara ne mai jin kai. Yanzu masalan ni ina da ƴaƴana wani ciki na guda 11, akwai wasu guda biyu da suke karkashi na, dukkan su gaba ɗaya babu wanda zai daga idanu wai a ce an zo an ce wani in ji kirjina na dukan uku. Babu ɗaya daga cikin su, cikin ni'ima da yadda na Allah Tabaraka wa ta'ala da taimako na Allah, babu ɗaya daga cikin su da ya sake hanya. Yau idan na tashi ban da naira 50 ko 100 a aljihuna, in na gansu kawai sai in ji kawai ina da arziki. Ya min ni'imar da bai yi wa da yawa ba. Ga wasu nan da yawa wanda yanzu in kai aka kashe ka, diyan kisan rai in aka kashe miliyan nawa ne? Miliyan 70, 90 da wani abu, haka ne ko baka ba? Akwai wanda zai iya kashe iri na guda nawa ya biya miliyan 90 guda nawa, amma an ba shi yaro guda ɗaya fitinanne ya kasa bacci saboda wannan yaron. Haka ne ko baka ba? Ne kuma sai na fita in je in nemo, an bani yara wanda bana jin damuwa a kansu. Zan dawo ƙarfe 10, kowane yaro na gida ya kwanta bacci. Wasu yaran ma a masallaci suke kwana suna tilawan Qur'ani. Akwai ni'imar da ya wuce ta wuce wannan? Dan me zan tsaya ina kallon ni'imar da Allah ya wani bayan ya mun ni'imar da bai yi da yawa ba? Ko babu komai daga cikin ni'imar da Allah ya mana, ya ƙara maka rayuwa. Ya salam. Yanzu muke maganan dan uwa Malam Salisu Kwankiyal, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomansa. Allah ya ƙara maka yini ɗaya bayan wani ya tafi, ba ƙaramin ni'ima ba ce. Duk wanda ya bar duniya, inda za a ba shi option ya dawo ya kwana ɗaya, wallahi zai amince sosai, zai nemi ya dawo. In mutumin kirki ne, zai ga abubuwa da yawa da ya kamata a ce ya cike su. In mutumin banza ne, zai yi nadama, zai nemi ya dawo. To kai sai Allah ya ƙara ma kwanaki. Wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Dan me ba za ka gudanar da wannan ni'iman yadda ya kamata ba? Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ɗaya daga cikin wayanda aka fara ba su certificate ɗin aljanna kafin duk wani sahabi ya san shi ɗan aljanna ne ko yaya, su wayannan guda 10 su ne aka fara ba su certificate ɗin farko, yana cikin su. Yake cewa an je yaƙin Uhudu, akwai abokanai guda biyu wanda suka shaƙu sosai. Ɗaya sai Allah ya kaddara masa shahada a filin yaƙi, ɗayan kuma ya dawo gida. Bayan shekara guda sai Allah ya masa rasuwa. Sahabbai, Allah ya ƙara masa da suka dinga ainihin jaje da damuwa kan abin da ya samu wannan na bayan, suna ganin ayya bai shahada ba, Allah sarki. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ji su, sai yake ce musu, kuna tunani game da wani ku? Kuna ganin wancan wanda ya shahadar nan yafi wannan matsayi a gurin Allah? Suka ce ƙwarai ya manzon Allah. Ya ce ina, yanzu shi wannan wanda ya zo daga baya ɗin nan, bayan tafiyan wani, yayi azumin Ramadan? Suka ce yayi. Yana salloli guda biyar a cikin jama'a? Suka ce yana yi, yana yi. Sai ai nisan da yawa wancan wanda ya shahada ɗin nan a gurin Allah kamar yadda sama ta yi wa ƙasa nisa ne. Abun kunya ne a ce wani ya rasu, Shekara ɗaya ta gabata, ni kuma na rasu a yau, amma mu je gurin Allah Tabaraka wa ta'ala wai ana kunnan doki tsakanina da shi, ban tsere masa ba. Wannan abin kunya ne. Me amfanin bari na a baya? In aikin alkhairinsa ne yayi yawa, kace ganin kaza da kaza da kaza, dan me ban kamo shi alkhairin ba, na kama aikin alkhairin da na san ya wannan nake ganin zai tsira a gaban Allah da wannan, zai samu aljanna da wannan, zai tsere wa sa'a da wannan, dan me yasa aka banni a baya ban yi ƙoƙari na kamo wannan ma na dora ba? Alaysa Allahu bi alama bi shakir. Shin Allah bai san masu godiya ba? Ma'ana Allah ya san masu gode masa, kuma zai musu sakamako ran tashin alkiyama saboda gode masa da suka yi ɗin nan. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala, wato idan ka dubi gurare da yawa a Qur'ani, wasu abubuwa in Allah tashi magana sai ya kawo maganan insha'a, insha Allah, insha Allah, insha Allah a ciki. Amma in ya zo gurin godiya wa masu wannan sakamako wa masu godiya, yakan kawar da kalman insha Allah ma a ciki. Ko mun gane kuwa? Idan ka dubi cikin suratul Tauba, suratul Tauba, sura 9 kenan ko, a cikin Alqur'ani mai girma, Allah Tabaraka wa ta'ala yayi kalmomi akan wasu mutane, ƙarshe yayi musu alƙawarin samun nasara a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai ainihin ba su sakamako mai girma da faɗi a gurinsa. Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Ya haƙuri, ya ayyuhal ladina amanu, haka ne, ci gaba.
وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء.
Na'am.
إن الله عليم حكيم.
Kaga Allah ya yi magana akan wasu mutane, ƙarshe Allah ya ce wa in khiftum ailatan, in kuna tsoron talauci ne, fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi, sai ya ce in sha'a. Allah zai wadata ku daga cikin falalansa in sha'a, in ya ga dama. Kun gane wannan maganar? In ya ga dama, in ya ga dama, na'am. Idan ka dawo cikin suratul An'ami, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wasu kalmomi wanda ya biyo su da kalman in sha'a shi ma a wannan gurin. Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake magana akan ni'imomi da yayi wasu mutane na ba su dama su bauta masa shi kadai, domin ka bauta wa Allah ma sai in Allah ya ga dama. Shi yasa kullum muke cewa ya Allah ka ba mu dama mu bauta maka, ka ba mu dama mu ma aiki, sai ya zaɓe ka. A wani gu ya ce bal iyyahu tad'una.
إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Allah ta'ala ya ce idan matsala ta dame ku ta kai matuƙa, kukan ajiye wanda kuke kira idan matsala ta same ku, ku koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kukan manta da kowa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi, zai ce in sha'a, wa tansawna ma tushrikuna, ma tushrikuna, kuna yin watsi da dukkan waɗanda kuke bauta musu kuma bayan Allah in matsala ta dame ku. To Allah shi ke kawar da matsalan nan ma Allah ta'ala ya ce in sha'a, in ya ga dama ya kawar da matsalan, in ya ga dama ya kawar da matsalan. Idan muka dawo cikin suratu Ali Imrana, kafin ka isa can ƙarshe, kafin ka isa kan boda, Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana akan walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi yaghfiru liman yasha.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Allah ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, na Allah ne duk abin da ke cikin samai da abin da ke cikin ƙasai. Yaghfiru liman yasha'u, yana gafarta wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha'u, kuma yana azaba ga wanda ya ga dama, wallahu ghafurur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne mai jin kai. Duk kaga yana kawo kalman mashi'a ta Allah Tabaraka wa ta'ala a wayannan gurare. Idan ka dawo cikin suratul Baqara, ina jin kan aya 112, 212, haka ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce Zuyina lillazina kafaru alhayatud dunya.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Kaga ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u, har zai kawo mashi'a a nan gurin bi gairi hisabi, ba tare da lissafi ba, inji Allah. Allah na azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. Ya kuri ka sake komawa kan suratul Tauba, ina jin kan aya ta 15 ne har yanzu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi magana akan karɓan tuba, yana karɓan tuba ga wanda ya ga dama, kuma yana azaba ga wanda ya ga dama, yana rahama ga wanda ya ga dama, yanda ya so yake aikatawa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya azaba, sai ya azaba. Ya ce wa yuzhibu ghaiza qulubihim.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله غفور رحيم.
Wallahu alimun hakim.
والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa yatubu Allahu ala man yasha'u. Kaga ko ina man yasha'u in sha'a, man yasha'u in sha'a. Amma idan ka zo cikin sura Ali Imrana, wasu ayoyi guda biyar da Allah ke ba da bayanin sakamako na masu godiya wa Allah, sai ya kawar da maganar mashi'a gaba ɗaya. Tabbas kawai sun samu sakamakon. Ya salam. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma Muhammadun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Sai ya ce Wa sayajzillahu shakirin. Kuma ya ce da ya ce suka ce wasa sinun ɗin nan ziyada ce, ma'anahu zamanin qarib. Saura kiris Allah ya gode wa masu haƙuri, masu godiya. Lokacin da kake godiya wa Allah, Allah ce ka yi haƙuri, saura kiris za ka yi dariya in ji Allah, za ka dara in ji Allah. Duk ko ina ya cika da insha'a insha'a, nan ɗin ma insha'a ne, amma ƙarfin wannan wajen sayajizallahu shakirina na da ƙarfin gaske sama da ko ina gaba ɗaya. ‘Yan uwa, mu zama mutane masu godiya wa Allah, mu gode wa Allah a ni'imomin da ya mana, mu riƙa kallon waɗanda suke ƙasa da mu a ni'imar duniya, a ni'imar lahira ne ƙoƙari wajen neman lahira ake neman ka riƙa kallon wanda ke sama da kai. Ya fi ka yawan sallah, ya fi ka yawan azumi, ya fi ka yawan zakka, ya fi ka yawan sadaka, ya fi ka sada zumunci. Yi ƙoƙari ka kamo shi a wannan lungun. Amma duk a harkan duniya kar ka matsawa kanka sai ka kamo wani. Abin da ke kanka shine ka bi hanyar ta halalta. Wannan kaga Annabi Nuhu bawan Allah ne babba cikin bayin Allah. Allah ya yabe shi da abubuwa da yawa, amma malamai suka ce daga cikin mizar da Allah ya yabe shi da shi, duk sauran annaba suna da wannan siffar, amma Allah ya ware wani annabi shi kadai ya ambace shi da wannan. Wannan na gwada maka matsayin wannan siffar. A cikin suratul Isra'i, farko farkon sura, Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Allah ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh, ya ku zuriyan wanda muka ɗauke su tare da Annabi Nuhu akan jirgi, innahu, lalle shi Annabi Nuhu, kana abdan shakura, bawa ne mai yawan godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Bawa ne mai yawan godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shakuran, bai ma ce shakiran ba, shakuran, yana da yawan godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Komai Allah ya bashi to yana ganin abun nan ba kaɗan ba ne, mai yawa ne. Yana ganin abun nan ba kaɗan ba ne, mai yawa ne. Allah ya ba mu ji, Allah ya ba mu gani, Allah ya ba mu zuciya. Wayannan ni'imomi guda uku, duk wanda ya yi mu'amala da kai a duniya sai da ya sami wayannan ni'imomin guda uku da Allah ya ma sannan ya iya mu'amala da kai. Wanda zai iya mu'amala da kai babu ɗaya cikin wayannan ni'imomi guda uku sai iyayenka. Amma kowaye idan ka rasa ɗaya daga cikin wayannan ba zai iya mu'amala da kai ba.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا، لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ta'ala ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah ne ya fito da ku daga cikunan uwayenku mata, la ta'lamuna shay'an, ba abin da kuka sani inji Allah. Ba ku san komi ba inji Allah. Da ya fito da ku, waja'ala lakum sam'a, sai ya sanya muku ji, wal absara, ya sanya muku gani, wal afida, ya sanya muku zuciya mai taskance abubuwa. Ya muku wannan ne la'allakum tashkurun, dan ku masa shukura inji Allah. Ya ba ku ji dan ku yi amfani da jin nan wajen jin alkhairi, ya ba ku gani dan ku yi amfani da ganin nan wajen ganin alkhairi, ya ba ku ainihin zuciya dan ku riƙa taskance alkhairi a cikin zukatanku. Da mutumin da ya zo ɗauki wayansa ya shafa awa 2 ko awa 3 yana kallon makaranta alkur'ani na duniya, ya buɗe YouTube ya zagaya duniya gaba ɗaya, musabakokin da aka yi a Saudi Arabia na duniya tun daga 2018, 2002, yana gani, yana gani har aka zo, ko ya zuwa zaga wanda aka yi a Dubai yana gani, ko wanda aka yi a Usman Dan Fodiyo Jami'a yana gani. Ya shafa awa 2 wa'annan yake duba, yana ganin kawai gwaraza sosai masu zama akan kujera mai zafi suna ana jefa musu ayoyi suna ainihin ɗauka. Zai zama ɗaya da wanda shi kuma da ya buɗe lungunan fasadi ya dinga kallo? Za zama ɗaya? In Allah ya ƙwace wannan ni'imar da wannan ni'ima ta waya da ke hannun wani mai kallon fasadin nan, ya yi laifi? Ya yi laifi? Laifin da yawa Allah ya ƙwace shine ya yi amfani da idansa inda bai dace ya amfani da idanunsa ba. Ya bani ji, ya baka ji, don mu ji alkhairi, don mu ji alkhairi, don mu ga alkhairi. Ya ba mu zukata domin mu taskance, mu ajiye alkhairai a cikin zukatanmu. Zukatanmu zama ainihin wani irin abun nan database ne na duk na alkhairai ba na sharri ba. La'allakum tashkurun, dan ku gode wa Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin ni'imar da Allah ta'ala ya ambaci Annabi Ibrahim da kai akan cewa bawa ne mai godiyan Allah ta'ala. Allah ce inna Ibrahima
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Sai ya ce
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Wa atainahu fid dunya
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ta'ala ce inna Ibrahima, lalle annabi Ibrahima, kana ummatan, shi kaɗansa babban jagora ne wanda duniya kowa na cewa annabi Ibrahima nasa ne. Yahudu sun ce annabi Ibrahimu nasu ne, Kirista sun ce annabi Ibrahimu nasu ne, mushrikan Larabawa masu bautan gumaka sun ce annabi Ibrahimu kayansu ne. To amma Allah ya ce duk ƙarya suke yi, mu ne, mu ne, mu ne annabi Ibrahim namu. Da abin da take ne inna aulan nas bi Ibrahim.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Taba'uhu. Allah ya ce inna aulan nasi, jama'an da suka fi cancanta bi Ibrahima su jingina kansu jikin annabi Ibrahima, lallazina taba'uhu, su ne waɗanda suka bi shi a zamaninsa, wa hadha nabiyyu, da kuma wannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu waliyul mu'minin, haka ne ko? Allah shine majibincin mu'minai. To shi Annabi Ibrahim nan kana ummatan qanitan lillahi, mutum ne mai kaskantar da kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala, hanifan, kuma mutum ne wanda ya kauce wa duk wata shirka, shirka karama ko babba, walam yakun minal mushrikin. Abin da ya kawo mu wannan gurin, shakiran li an'umihi, dan ni'iman da Allah ya wa Annabi Ibrahim, sai da Annabi Ibrahim ya gode wa Allah, sai da Annabi Ibrahim ya gode wa Allah. Bai samu aihuwa ba da wuri, sai da ya girma, kusan dukkan 'ya'yansa gaba ɗaya sai da ya girma sannan Allah ya ba shi haihuwa. Amma duk da haka ‘ya'ya guda biyu Allah ya ba su da suka zama nagartattun ‘ya'ya, da bakin sai da ya gode wa Allah, yana alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibr.
الحمد الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Yana alhamdulillah, yabo da godiya su tabbata ga Allah, allazi wahaba li, Allah da ya bani, alal kibari, bayan na riga na girma, Allah ya bani Isma'ila, annabi Isma'ila, wa Ishaqa, ya bani annabi Ishaqa alaihi masallatu wassalam a matsayin ƴaƴa a gare shi, kuma suka zama annabawan Allah tabaraka wa ta'ala. Wata ni'ima ta wuce wannan? Saboda haka alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a. Yayi addu'a ne cewa Allah ya bashi, sai Allah ya bashi nagartattu. Allah ya ce wa Annabi Musa ka gode wa Allah, da Annabi Musa ya ce yana son ganin Allah, ƙarshe abin bai yiwu ba, sai Allah ta'ala ce ai na baka abin da yafi wannan. Allah ce ya Musa inni istafaituka ala nasi.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Allah ya ce ya Musa inni istafaituka ala nasi, na zaɓe ka kan jama'an zamaninka gaba ɗaya, bi risalati, a dukkan bani Isra'ila kai da zaba na ce kai ne manzo na, sai kuma dan uwanka Haruna ya zama na'ibinka. Na baka sako na ya Musa, wa bi kalami, kuma kai ne na zaba na muzanta da kai, mu yi magana da kai baka da baka. Fa khudh ma ataituka, abinda na baka ka riƙe shi da kyau, wa kun minash shakirin, ka zan masu shukura gare ni ya Musa. To in ya zan Allah ya ce wa annabawan su zama masu shukura gare shi, kuma suka zama masu shukuran gare shi, kuma ya ambace su da wannan hali, kuma mai gidanmu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zama shugaban masu shukura wa Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ya gaya mana hanyoyin da za mu bi wajen mu yi shukura wa Allah, kuma Allah ya gaya mana sakamakon masu masa shukura. Lalle mu zama masu shukura wa Allah ta'ala. Idan muka gode wa Allah, Allah zai ƙara mana, zai ƙara mana tattalin arziki, zai ƙara mana zama lafiya, zai ƙara mana lafiyan jiki, zai ƙara mana komai da walwala da komai da komai. Allah zai ƙara mana wannan. Mu fi yawaita ambatan rahama da ni'ima da Allah ta'ala ya mana sama da yawan ambatan matsaloli da muke ciki. Ambatan matsaloli da ake ciki ba shi zai sa a warware matsalolin ba, amma ambatan ni'imomi da aka samu shi Allah ya ce sai ya ƙara ni'imar, sai ya ƙara ni'imar, zai ƙara ni'imar, zai ƙara ni'imar, zai ƙara, zai ƙara, zai ƙara. Malam Mustafa Al-Adawi rahmatullahi alaihi a cikin tafsirin da ya wasu al-Fajr, wal fajr wal layalin ashr ɗin nan, ya kawo da Allah ya kawo kissoshin wasu mutane guda huɗu. Allah ta'ala ce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ad.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Sai Allah ya musu. Na'am.
إن ربك لبالمرصاد.
Jazakumullahu khairan. Allah ya ce ga wasu nan da Allah ya ba su ni'imar duniya, amma da suka bijire suka yi wa Allah rashin godiya, sai Allah ya ƙwace ni'imar. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad, shin baka ga yadda Allah ya yi da adawa ba, ya ba su ƙarfin jiki sosai, da ba su gode wa Allah ba, Allah ya turo iska ta yi rolin ɗinsu an gama da su. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamuda, da samudawa, alladhina jabu sakhra, wa'anda suka fasa dutse bilwad, alladhina jabu sakhra bilwad, suka fasa dutse a cikin kwari, suka yi gidaje a ciki. Wannan fasahar da ƙarfin da Allah ya ba su, ba su gode wa Allah ba, sai su ma Allah ta'ala ya sa mala'ika ya musu tsawa aka gama da su. Bayan wannan fa wa fir'auna dhil autad, sai ga fir'auna nan mai turaka turke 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 na azabtar da mutane daban-daban. Wasu suka ce turke na manya-manyan masu mulki. Ya shi fir'auna shi kaɗansa, gwamnansa guda ɗaya shugaban ƙasa ne a wani gu. Wa fir'auna dhil autad kenan. Duk wayannan Allah ce allazina dagaw fil biladi, sun yi dagawa, sun yi shishigi akan ƙasa in ji Allah. Fa aktharu fiha al fasad, suka yawaita banna a bayan ƙasa in ji Allah. Karshe fa sabba alaihim rabbuka sawta azab, ubangijinka mahalicinka ya zuba musu bulaliyar azaba in ji Allah. Inna rabbaka, to kar kai tsammanin su fir'auna ne da su adawa da samudawa kadai. A Allah ce har yau duk wanda aka bashi bai yi wa Allah godiya ba ya gane inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka tabaraka wa ta'ala na nan a madakata, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana jiran kowa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada akai. Kuma mu kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Allah ya taimake mu. Wannan masallaci muna fatan Allah ta'ala ya kara mata haiba, ya kara mata daraja, ya kara masa haiba, ya kara masa daraja. Su wayanda suke jagorancin masallacin, tun daga kwamitin masallacin zuwa ga liman da sauran yan uwa, muna fatan Allah ya kara musu albarka baki ɗaya. Wayanda suka yi sanadiyan zuwan mu don wannan tattaunawan, muna fatan Allah ya kara musu albarka, Allah ya kara musu albarka, Allah ya sanya alkhairi. Shi aran ma da ya sa wa karatun ado, muna fatan Allah ya saka musu alkhairi. Ma Najibullahi da muka taho da shi social media, muna fatan Allah ya kara musu albarka, Allah ya saka da alkhairi. Ku yan uwa da kuka mana zumunci wajen zuwa ku saurare mu saboda zumunci, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kara albarka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kara mana lafiya mai albarka, Allah ya kara mana lafiya mai albarka. Zabe da ke zuwa a gaba, ya Allah muna roƙonka ka zaɓar mana abin da yake shine alkhairi a gare mu, ya Allah. Allah ka zaɓar mana mafi abin da yake shine mafi alkhairi a gare mu, ya Allah. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la, ya kuri direban mota mu kai ma Allah saka maka da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.